Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora. Kashi na 41. Ajiyar zuciya Aya ta yi, ta ce Allah ya kai mu. Daga haka ta tashi Iyami ta kwashe zannuwan da ta shimfiɗa mata, ta sa cikin leda suka kama hanyar barin cikin asibitin. A hanya tun da suka juya gida, babu mai cewa komai tsakaninsu har suka iso. Suka sauka, Aya ta bashi kuɗinsa ya bata canji, suka ƙarasa gate. Sai lokacin Iyami ta iya cewa shalele. Na ce magana tafiyar nan, ba za ki masa magana ba idan ya dawo, ya bar mu nan ya je ya dawo tunda ba mu samu ganin likitan ba yau. Ko katin ma kuma gashi ba mu samu mun karɓa ba. Aya ta ce zan tambaye shi idan zai bari ɗin. Knocking gate ɗin ta shiga yi, ba a jima ba ta yi ba ta sauko tana tambayar waye. Aya ta ce sis mu ne. Da sauri ta yi ba ta zo ta buɗe masu tana faɗin kai har an yi me, amma kun yi saurin dawowa. Tana buɗe masu gate ɗin Aya ta ce ba mu samu kati ba, wai ya ƙare, shi yasa muka dawo. Jikinta yi ba a sanyaye. Ta ce oh ya Allah, amma ban ji daɗi ba wallahi. Iyami ta ce to ya za a yi? Ai dan bata ga mutanen da ba su samu ba, har mun fi wanda aka bawa yawa. Suna tafiya suke magana, ta yi ba ta ce wallahi Iyami, wataƙila akwai. Kawai dai sun ce mutane sun masu yawa ne, kuma gashi yau ɗin gajeriyar rana ce shi ya sanya. Wani lokacin ba katin ne babu ba, ɓoyewa suke yi sai mutane sun tafi tukunna suke bawa ‘'yan kaɗan da suka zauna suka ƙi tafiya. Lokacin da ta yi ba take masa bayanin nan, ya yi daidai da sanda suka shige gidan suka zauna. Nan falo suna sake tattauna batun. Amadu. Around 12 p.m. ya fito kamfani. Fuskarsa kaɗai zaka kalla ka san yana tattare da damuwa. Napep ya tare ya faɗa masa inda zai kai shi sannan ya shiga. Sun fara tafiya kenan wayar sai ya ƙara. Sau ɗaya. Ko bai duba ba ya san ba zai wuce mahaifiyarsa ce ta sa aka yi masa flashing ba. Kamar ba zai duba ba sai kuma ya sa hannu aljihun wandonsa ya fito da wayar. Kamar ya sani yana dubawa ya ga lambar Kalla ne a kai. Aka yi masa miss call da shi. Siririn tsaki ja kafin ya shiga kira. Daga can gefen Kalla ya ɗauka da sharaɗinsa ya sallah da karaɗinsa ya sallama. Ahmad ya amsa fuskarsa babu yabo babu fallasa, a haka Kalla ya gaishe sa ya amsa kafin ya ce ya Amadu, ina Larai ce ta ce ne maka flashing dama. Ahmad ya ce okay, ka kai mata wayar idan baka yi nisa da gida ba zan sake kira. Da sauri Kalla ya ce ai ina ma cikin gida, bari na kai mata. Ahmadu dai bai sake cewa komai ba. Yana jin sanda Kalla yake yi wa Inna Larai bayanin ga Ahmadu ya kira, ta ce to ba ni shi. Wayar ta karɓa tare da kaiwa kunnenta. Cikin karaɗi ta ce salamu alaikum. Ahmadu ya amsa yana ɗan sunkuyar da kansa kamar yana gaban mahaifiyar tasa. Ya shiga gaishe ta ta amsa, idan ka ga yanda Inna Larai ta yi da fuskarta za ka rantse ba ta taɓa sanin wani abu fara'a ba a duniya. Ta ce to ya muke ciki da kai, za ku dawo ɗin ne? Ahmadu ya ce i insha Allah inna, ina hanya zan koma gida yanzu. Nan da an jima za mu iso. Ta ce yanzu na ji magana. Amma na ce idan kun dawo ɗin tunda ta yi 40 ai ba can gurin kakarta za ta sake komawa ta ci gaba da zama ba ko? Ahmadu ya ce wallahi inna ban sani ba. Cikin zafin rai Inna Larai ta ce kamar ya baka sani ba ɗin. Babu daɗin ji. Gantali kake nufin zaka bari ta yi da igiyoyin aurenka a kanta ba za ta dawo ɗakinta ta samu guri ta tsugunna ba? In ce ko ka ga irinta tun ba a je ko ina ba, ka dai ga irin abin da ne ta maka gudu a auren ‘yar mace ko? To ba zai yiwu ba idan kai ba za ka yi masa magana matarka ta dawo ba. A matsayina na uwarka ni ba zan zuba ido ina kallo ana walagigi da igiyoyinka a titi ba. Idan babu dole ai sai ka sallame ta, ta yi yawon da hujja. Kasa cewa komai yayi har ta gama faɗan da za ta yi. Ko kashewar da bata yi ba, ta fita tana neman Kalla ya karɓi wayarta. Sai shi ya kashe kiran daga ɓangarensa. Yana jinjina al'amarin mahaifiyar tasa a ransa. A haka ya iso gida ya sauka, ya sallami mai tricycle ya isa gate ɗin ya tura ya shiga. Sanda ya shigo yanayin sai ya sa Aya jin ba za ta yi masa maganar komai ba. Ita ma gara a ce ta koma gida hankalinta zai fi kwanciya. Suna nesa nesa akan dai a ce suna guri ɗaya suna wannan irin zaman doya da manja. Yi ce kamar za ta bi shi sai kuma ta fasa ta yi wucewar ta ɗakinta. Dama ta haɗa masu kayan su tun ɗazu da suka dawo daga asibiti. Jiran dawowarsa kawai take yi ta ji ko zai ce su kama hanya ko an fasa. Kiran da ya ƙwalo mata ya kusan sawa Iyami ta gane ba can wajensa ta je ba. Da sauri ta fito ta buɗe ƙofarsa ta shiga da sallama fuskar ta bawa fara'a. Zaune ta same shi bakin katifar ɗakin nasa ya dafe kansa da hannayensa biyu. Da alama dai akwai abin da yake damun sa kwana biyu da ya kasa sanarwa kowa. Daga bakin ƙofar ta tsaya ta ce gani. A hankali ya ɗago ya kalle ta, idanunsa sun sauya launi ya ce Kun gama ne? Ta ce, "I, tun ɗazu da muka dawo." Squeezing fuskar sa ya kafin ya ce, "Okay." Tare da miƙewa tsaye ya ɗauki jakarsa da ya gama haɗawa bayan shigowarsa babu jimawa. Aya kam kallonsa kawai ta tsaya yi daga inda take kafin ta daure ta juya ba tare da ta ce komai ba. Wani irin ƙaiƙayi take ji a zuciyarta na mata, amma a haka ta daure ta shiga ɗaki ta fito masu da kayansu. Hannunta riƙe da hijab ɗinta da na Iyami ta shigo falon. Da kallon Iyami suka bi ta, fuskarta babu fara'a sam. Ta ce, "Iyami, ki tashi za mu wuce." Da sauri ta biya, bakinta har sarƙewa yake, ta ce, "Kamar ya za ku wuce, sis? Ina za ku je yanzu?" Aya da hawaye ya cika mata idanu ta nemi guri ta zauna, bata sanya aka yi ba, kawai ta fashe masa da kuka. Idan hankalin ta yi ba ya kai 100 duk sai da ya tashi a rikici ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sis, me yake faruwa? Me aka miki dan Allah? Ina kuma za ku je yanzu?" Iyami ce ta yi ƙarfin halin yi wa Tayyiba bayanin komai. Ajiyar numfashi Tayyiba ta yi tana huro iska daga bakinta. San bata kawo wannan ne matsalar da yasa Aya kuka ba. A yanda ta ga ta fito ta rusa masa kuka. She ma cewa za ta yi Oga Ahmad ya sake ta. Cikin kwantar da murya ta ce, "Sis, ai wannan ba abin tada hankali ba ne tunda za ku dawo. Don Allah ki bar kukan nan, insha Allahu za ki samu lafiya soon. Cuta ai ba mutuwa ba ce." Iyami ta gyaɗa kanta ta ce, "A to, faɗa mata dai ko za ta yarda da naki. Ni ma na sha faɗa mata ta yi haƙuri. Wanda ya ɗaura mata cutar yana sane da ita. Bai manta da cewa tana cikin bayansa da ya jarabce su domin ya gwada imaninsu ba. Insha Allahu za ki samu lafiya cikin hukuncin Allah." Tana kuka take cewa, "Ni fa Iyami, ba wai ina kuka saboda ƙaddarar rashin lafiya ya same ni ba ne. Kawai dalilin komawar mu can ne ban gani ba. Da can ya san ba zai bari mu zauna nan ba, me yasa zai fara cewa mu taho? Da ya bar mu a can tun farko da babu abin da zai dame ni. Amma wallahi ko rantsuwa ne ba zan kafara ba. Innarsa ce ta sa shi lalle sai mun koma." Duk da Iyami ta san hakan zai iya yiwuwa, amma sai ta girgiza mata kai tana faɗin, "A'a Shalele. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadis, zanubil mu'minina kaira, ku yi wa ‘'yan uwanku mumunai zaton alkhairi. Don haka kada ki so kanki, ko dan kin ga ba ta son ke sa duk abin da ya faru ki ɗaura mata laifi. Tunda ya ce maki mu koma, babu wani abu za mu koma ɗin insha Allah. Ko da ma cewa yayi za ki koma gidanku da zama, ni ba zan ga laifinsa ba, kuma duk ba zai zama laifi ba tunda kin yi 40 tuni. Maganar neman lafiyar ki dai babu abin da za a fasa in Allah ya yarda. Idan babu wanda zai kula da ke, ni ai ina nan kuma cikin gari guda muke. Zan dinga zuwa ina duba ki, kin ji ko? Idan kuma kina buƙatar wani abu, ki aiko min da wuri na sani. Insha Allahu zan zo gare ki cikin sauri. Allah ya yi muku albarka, ya baki lafiya wadatacciya ingantacciya." Tunda Iyami ta fara mata nasihar kukanta ya sake tsananta. Haka ta yi ba ma da ke mai arhar hawaye ce, kamar ayan sai suka taru suka sa Iyami gaba suna kuka. Aka rasa wanda za ta ba wa wata haƙuri cikin su. Iyami ta marmashi jiyo hon ɗin mota da ke jiran su. Tashi Iyami ce ta ɗauki hijab ɗinta ta sa fuskarta da murmushi ta ce, "Tashi Shalele, maza mu kama hanya, kada mu ɓata masu lokaci." Da ƙyar Aya ta tashi ta sa hijab ɗinta, ta yi ta miƙe da sauri ta bi bayan tana share hawaye ta ce, "Sis, insha Allahu za mu zo da Hubbi cikin weekends." Aya ta gyaɗa mata kai. Lokacin tana jan ƙofar falon ta rufe. Sai ga Amadu nan ya shigo compound ɗin fuskarsa cike da damuwa. Tunda ta yi ba ta masa kallo ɗaya, haka kawai zuciyarta ta cika da jin haushinsa. Sai dai yanayin da ta gansa ciki ya sa ta ɗan sassauta masa, saboda ko makaho ya shafa fuskarsa zai gane yana tattare da damuwa mai girma. Kuma a iya fahimtar duk abin da yake kamar tilasta. Kuma a iya fahimtar duk abin da yake kamar tilasta shi ake, ba sa ransa yake yi ba. To amma ko da an tilasta masa, a wannan abin da yake ya wuce hankali ya ɗauka. Ko da a ce babu aure tsakaninsa da Aya, ai akwai zumunci mai ƙarfi. Duk da iyayensu maza shaƙiƙai ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Kayan da suke hannun Ayan ya taho ya karɓa, dama abin da ya shigo da shi kenan. Sai kuma ya masa magana ana jiran su, rana yana da ɗayi, kada lokacin masallaci ya riske su a hanya. Suna isuwa Iyami ta sa wa Aya shimfiɗa daidai inda za ta zauna, sannan suka shiga. Tayyiba na tsaye kusa da ƙofar da Aya take tana mata magana cikin sigar raɗa. A hankali Aya ta gyaɗa mata kai, Tayyiba ta ce, "Iyami, bari na shiga na ɗauko muku saƙon." Iyami ta ce, "Saƙon menene, Tayyiba?" Murmushin yaƙe irin wanda Hausawa ke cewa ya fa kuka ciwo Tayyiba ta ce, "Ina dai zuwa." Da sauri ciki har tana ɗan haɗawa da gudu ta koma ɓangaren su. Abincin da ta yi kafin su Aya su dawo daga asibiti ta ɗebar masu yanda zai ishe su. Ta ɗebi haɗin salad shi ma a wani unbreakable plate.
Sannan ta fito cikin sauri. Tana isuwa ta buɗe gefen da Iyami take ta ajiye kwanukan. Daga Iyami har Aya kallon ta suka yi. Ta murmushi ta ce, "Na san sanda za ku isa ba lallai ku iya yin girki ba. Ni kuma already na yi mana tun kafin ku dawo daga hospital." Gyaɗa mata kai Iyami ce tana faɗin, "Sannu da ƙoƙari ta yi ba. Allah ya yi albarka ya bar zumunci." Ta yi mata amsa sannan ta yi wa Iyami sallama. Daga nan direba ya ja suka bar cikin estate ɗin. Tunda suka kama hanyar barin cikin garin Kano, Aya ta yi ajiyar zuciya tare da juyar da kanta zuwa saitin window tana kallon hanya. Daga haka ta lumshe idanunta kamar mai bacci. Tunani ne falaranta iri daban-daban. Wani lokaci kuma takan ɗan buɗe idonta ta kallon hanya. A haka tafiyar nasu ya miƙa, ba ka jin muryar kowa cikin mutanen motar. Lokaci-lokaci Amadu yake juyowa ya kalli Aya da ke saitin direba. Shi kam a zaton sama ganin yadda ta yi bacci take yi. Nan kuwa bai san idon ta biyu ba. Da zaran ta ga zai waigo take maza ta rufe idonta. Yanda motar ya shiru za ka rantse mutuwa aka yi masu. Shi yasa babu mai cewa komai. Sanda suka shigo garin Kacako ana huɗuba. Direba yana ta tafiya suna shiga cikin garin sai da suka kawo guraren gidan Iyami sannan Ahmad ya nuna masa inda zai tsaya. Ya fakin daidai ƙofar gidan sannan suka sauka. Sai lokacin Aya ta ɗago kanta a hankali ta kai hannu ta buɗe ɗayan ƙofar. Ta fita tana sauke wani irin ajiyar zuciya a jajjere. Iyami ta kwaso kayan da ta shimfiɗa mata ta sa cikin ledar biba da ke hannunta sannan suka ƙarasa. Daga cikin ɗan tofinta ta ciro makulli ta buɗe gidan. Kasancewar Juma'a mutane duk yawanci sun tafi masallaci. Shi ma Ahmadu suna gama sauke kayansu ya sallami mai mota ya kwaso kayan ya kai cikin gidan Iyami sannan ya nemi mota ya nemi buta ya alwala ya fita masallaci. Tsakanin Iyami da Aya babu wanda ya ce masa cikanka. A tsakar gida Iyami ta sa wa Aya tabarma ta zauna. Ita kuma ta shiga ta fara karkaɗe ƙurar da ya sauka kan kayan ta share ɗakin zuwa falo. Bayan ta gama sannan ta yi alwala tare da sa wa Aya ruwan zafi. Ta kwashe kayan ta cikin ɗaki da su tana faɗin, "Shalele, ga ruwa nan na sa maki zan yi sallah. Idan yayi yanda kike so sai ki shiga ki wanka ki sallah." Aya ta ce, "To Iyami." Tana zaune bata motsa ba tun shigar Iyami ciki. Sai da aka idar da sallah sannan ta tashi ta cire kayanta ta haɗa ruwan ta shiga ta wanke jikinta. Tana fitowa ta sauya wasu kayan ta yi sallah. Bayan ta idar, tana zaune falo ta yi shiru tana kallon guri ɗaya. Iyami da ta idar da sallah bayan ta cire hijab ɗinta ta ajiye. Ta tashi ta fita tare da buɗe kicin ta ɗauko masu spoons. Sai da ta tsaya ta ɗauraye sannan ta shigo falon da sallama. Aya ta amsa tana ɗagowa ta kalle ta. Abincin da ta yi ba ta ba su ta ɗauko ta matso inda Ayin take tana faɗin, "Ga abincin da ta yi ba ta ba mu. Na ce ko in ɗebar masa tunda zai dawo ko?" Aya ta kalli Iyami da ke zaune gabanta tana jiran ta ji me za ta ce. Kamar za ta ce kada Iyami ta wahalar da kanta ko ta ajiye masa ba zai ci ba. Sai dai ta gyaɗa kanta ta ce, "To Iyami, ki ɗebar masa." Iyami ta ce, "To shikenan." Ta ɗebi komai cikin plate ɗaya da aka rufe haɗin salad ta sa masa nasa a gefe sannan ta haɗa masa nasa ita da Iyami, shi kuma nasa ta rufe masa. Sun fara cin abincin kenan babu jimawa ya sallama ya shigo. Iyami tana ƙoƙarin cire hannunta ta tashi. Aya ta kalle ta ce, "Ina kuma za ki? Ki zauna ki ci abincinki." Iyami ta girgiza mata kai ta ce, "A'a, ki ci ki rage min idan ya tafi na ci." Aya ce kafa kawai ba tare da ta ce komai ba. Hijab ɗinta Iyami ta ɗauka tana faɗa, "Bari na leƙa gidan uwani. Na san yanzu kam ta dawo daga masallaci." Aya dai kallon Iyami ta yi har ta fita tsakar gida. Nan ta samu Amadu tsaye ya shiru yana kallon wani guri daban. Yana ganin fitowar ta yake faɗin, "Iyami, fita zaki?" Ta ce, "I, zan leƙa nan gurin uwani. Na san bata san mun dawo ba." Ya ce, "Allah sarki." Daga haka Iyami ta hanyar ƙofar gida tana faɗin, "Sai na dawo Shalele." Daga ciki Aya ta ce, "A dawo lafiya, ki ce ina gaishe ta." Iyami ta amsa da faɗin, "To, za ta ji." Shi ma Amadu ya ce, "A dawo lafiya Iyami, a gaishe ta." Ta amsa masa tana sa kai ta fita gidan. Sai da ya tabbatar Iyami ta tafi sannan ya cire takalminsa ya shigo da ‘yar sallama a bakinsa. Aya da ke cin abinci ta amsa ciki-ciki don ba ta yi zaton zai shigo ba. Gefenta ya samu guri ya zauna yana kallon ta. Ƙala bata ce masa ba tun da ya shigo, shi ma ya shiru. Sai can da ta gaji da kallon da yake mata, fuskar ta ɗaure ta ce, "Ga abinci nan," in ji Iyami, "ta ajiye maka." Ya kalli plate ɗin da suke rufe har da cokali a kai kafin ya furta, "Na gode." Da kansa ya ɗauko ya buɗe tare da yin bismillah ya sa cokali ya fara ci. Aya da mamakin sai ya sa ta tsaya da cin abincin da take yi. Ta dinga kallon sa tana tambayar kanta, yanzu da na ce da Iyami baya ci kuma fa, da sai ya mayar da ni maƙaryaciya kenan. Sai kuma wata zuciyar da ke kawo mata wasu ta ce, "A'a, tsaya, wannan ai ba abincin ki ba ne, ba ke kika yi ba da zai ƙi ci."
Tayyiba ce ta yi sa, kuma ita lafiyar talau, babu wani ciwo a tare da ita. Sake tambayar kanta ta kenan, da gaske ƙyanƙyamin abin da ya fito daga hannuna yake yi, ni ce baya so na taɓa abu, shi ya sanya ya daina ci. Kasa ci gaba da cin abincin ta saboda yadda maganar Aminu yake nema ya zama gaskiya, ko ma ta ce ya zama, tun da gashi tun ba a je ko ina ba ta fara ganin sauyi daga gare sa. Murmushi ta mai ciwo tare da sauke ajiyar zuciya. Haka kawai ta ji abincin ya fitar mata a rai. A hankali ta cire cokalin ta rufe tare da matsar da kwanon gefe. Kuka take ji yana zuwar mata, amma kuma haka ta ta daurewa.